Bismillahirrahmanirrahim. Hariji, babi na 13. Wani zur ta ji tsigar jikinta suna tashi tamkar wanda aka watsa wa ruwan sanyi. Da sauri take girgiza masa kai tana daɗa tsiyayar da hawaye. Dakatawa ya da lasar gefen jikinta ya nutsa kan breast ɗinta gaba ɗaya, kamar mai jan supageti zuwa cikin baki, sannan ya cak ya tsaya ya kafe ta da ido. Wasu jijiyoyi ne ta ji suna fitowa daga idonsa zuwa cikin idonta. Hakan ya sa ta jin wani shock, da sauri ta janye idonta ta maida ta runtse. "Daddy, ka bari, ba na so." Tsotse breast ya yi sosai sannan ya tsaya, bugun numfashinsa haka yake ƙara hauhawa. "Ummuna, ke ɗanya ce, still ba ki cika mace ba. Akwai wani abu a cikin gabanki, ina cire miki zan yage miki idonki. Ƙaryar matan nan su ɗaga miki ƙafa su ce su ne da ni. Ummuna, ina ganin baiwoyi a jikinki wanda ba kowace mace ba ne ke da shi. Kin ji Ummuta, za ki tsaya in cire maki?" Jinjina masa kai ta yi, "Amma kar ka yi min da zafi, an ce da zafi." Murmushi ya mata jin yadda take magana bakinta na rawa, ga wani shegen shagwaɓa mai ƙwanƙwasa masa ƙashin jikinsa. Bai san sanda ya zabura ba ya cafki breast ɗinta ya saka a baki ya fara laluben ramin jikinta yana nutse hannunsa a tsakanin jikin nata. Yatsansa madaidaici ya fara ƙoƙarin zura mata a ɗan ficilin jikinta, amma tsam ya ji ta liƙe da tantani mai tauri. A take hawaye ya fara tsiyayar masa. O ashe ni ma zan taɓa ɗanɗanar daɗin budurwa in ɓare ta fil a leda yanda nake jin labari. Bai san sanda ya kama jikinsa ba ya fara walainiya da shi a tsokar jikinta. Wani irin numfashi take furzowa, zuwa lokacin ta manta da wa take tare, ita dai a cire mata ƙaiƙayin da take ji. Cikin salama ya saita kan jikinsa a jikin ramin jikinta, sannan ya zurma da iyakar ƙarfinsa, a take ta saki wani gigitaccen ihun da ya kautar da duk daɗin da take ji. Dunƙule hannu ta yi tana dukan ƙirjinsa, amma ina, bai ma san tana yi ba. Aiki kawai yake yi yana sharar hawaye. Duk yadda ta so ta hankaɗe shi a jikinta amma ina, ta gagara. Ga wani zugi da raɗaɗi da ya yi mata ƙau, ta kasa tantance a duniyar da take. Jikinta saki ya yi ta fara sharar da hawaye ta gefen kunci, suna sauka a kan filo. Lallai yau na ji maza, ina kan ji. To wai a haka yayuna suke yasar da mutuncinsu tun a waje, wannan zafin duk sun sha shi ba lada sai zunubi. Wannan tunanin shi ya kautar mata da jin zafin na wani lokaci. Kafin kuwa nan Kuliya ya kasa control ɗin jikinsa da ya riƙe, zuwa lokacin ya kwanta rututu a jikinta, yana zurawa yana janyowa cikin tsananin ƙaƙauta, shi ya ma mance a jikin virgin yake. Nishi ta soma janyowa da ƙyar tana salati, "Wayyo Ummuna, wayyo zai kashe ni, ki zo wayyo." Yana nishi yana kiran "My baby, daɗinki ne ya isa. Ki yi haƙuri kin ji, wallahi ba zan iya barin garin nan ba, dama haka kike, na yi ta ajiyarki ina kallo." Banza ta yi masa sai ma harara da take banka masa tana squeezing fatar goshi cikin tsananin jin zugi. Kamo breast ɗinta ya yi yana murza su yana jin su tantsan a hannunsa, ba yamushewa ba komai. Ɓamɓare hannunsa ta yi da sauri ta watsar tana ci gaba da hawaye. Hannunsa ya ɗora a kan katifar gadon yana aikin yi mata suburbuɗa. Sai da ya ji ya buɗe ta duka ko'ina ya yi masa zamzam daidai halittarsa sannan ya fara yi mata abin da ya ga dama. Wanda ya daɗe yana kwafan jikinta da zai juye sai yau ya samu ramin Ummi. Yana gamawa ya karɓa a kan ƙirjinta yana sauke numfashi kamar wanda ya gudu da ya gaji. Ɗif take, abu ɗaya ke motsi a jikinta zuwa wannan lokacin, wato ƙirjinta da ke fidda numfashi. Amma bayan nan ko'ina nata ya saki, banda rufe ido ba abin da take yi. Jin duk tsiwarta ta kasa ce masa miƙe ya saka shi ɗaga ta da sauri. Ai kuwa yana janye kayan tumbinsa ta saki ajiyar zuciya. A tsorace ya ƙara hasken ɗakin ya hauro yana kare mata kallo. Bai san sanda ya tsage da kuka ba. Ko'ina nata duk sun kumbura, breast ɗinta duk shaidar faratan shi, kamar wanda ya yi dambe da su, ga shi sun yi jajir tsabagen lailaya da matsa da suka sha. Duk kunyar Ummi ta kasa motsa jikinta. Yana kuka da takaicin kansa ya wuce bathroom ya haɗa mata ruwa mai ɗan ɗumi. Ai kuwa Ummi ƙaran da ta saki sai da ya amsa a duk gidan tsabagen zugin da ta ji. Lokacin da ruwan gishirin ya sauka a ciwonta da duk ya gwalje. Sosai 'yan gidan suka gane ƙararta, sai dai kowa da kalar fassararsa. Ba wanda ya kawo akan first night ne, daga wacce ta kawo shaking ne ya kama ta sai wacce ta aza an yi faɗa ne da Kuliya yake jibgar sadakinsa. Yi haƙuri matas, ke da ta nan ɗana zai tsago ya fito in ina da rabo. Ni ka cika ni kar in soye, akwai zafi. Sai da ya gyara komai ya ba ta paracetamol ɗin da yake zuwa da shi mai saurin sauke zugi, amma a nan aka daɗa fama, don Ummi ita da ƙwayar magani sai dai in ta ga ciwo zai halaka ta. Don haka lanƙwashe ƙafa ya yi tana kwance a ƙirjinsa yana jijjiga ta tana kuka, ita ba ta son magani, shi kuma sai ba ta haƙuri yake yi da alƙawura iri kala-kala.
Ni ɗauke min appetite zai yi, akwai ɗaci, ta faɗa tana noƙe kafaɗa gami da cinno baki, kamar sangartattun yaran nan. Gaba ɗaya ta gama narke masa da shagwaɓa, ita kanta yanzu tana mamakin kanta da saurin kuka. Ai kuwa jiki na rawa ya fasa gwangwanin madara ya juye a kwaf ya yi meshin maganin ya zuba ya juya da kyau ya ƙara shuga kaɗan ya zo ya rungumo ta yana ba ta sip by sip kamar bebin da ake ba abinci. Har ta sha rabi nan ta hutse ta ƙoshi. Shi kenan, kin san ɗazu ina kallon ki sanda kike kuka saboda na ce zan yi tafiya in bar ki ke da su ko? To in kin shanye tare za mu. Walai ta yi masa da idanuwanta, ka ce Allah Daddy na. Ba sai na rantse ba amaryata, amma ba na ƙarya. Rungume sa ta yi tsantsan ta saki wani wawan ajiyar zuciya. Sosai tausayinta ya kama shi kuma bai yi yunƙurin ɓamɓare ta ba. Sai da ya ji dukkan iskar hancinta a kan fatarsa, ashe barci ta yi. A hankali ya kwantar da ita ya ijiye kwaf ɗin maganin a gefe ya taho ya ɗauko bargo don ya lulluɓe su. Allah sarki bebin Daddy na ba ta wuya. Ana magana sai barci, ko ya makomar maganin? Ummi da ta yi barcin ƙarya ɗan ƙyalla ido guda ta yi ta buɗe ta gani ko ɗura zai yi mata. Ganin ya taho da bargo za su kwanta ya sa ta matsa kaɗan. Ai kuwa karab a idonsa. Tana ganin kamar ya ganta ta wani rufe ido har da rintsewa da sauri wai don ya ce tana barci ne. Dariya ya yi ya lulluɓa masa bargo, Allah ya raba mu da mai tsoron magani. Ya yi maganar cikin tsokana. Jin ta yi mai bakan ya sa shi rungumo ta sosai yana masa addu'ar barci. Tsikara-tsikaran kan breast ɗinta suna sukar sa ta sik ɗin rigar barcinta. Dama ita ba ma'abociyar son bra ba ne in za ta kwanta. To bare da gayya ƙuliya ya saka mata wannan rigar don yana kallon mutanensa tsantsan a manne da rigar tartar. Ƙarfe 2 saura na dare. Amma ƙuliya ya kasa barci ya manna ta sosai a fatar jikinsa. Sai dai matsuwar jima'i ƙara taruwa masa yake yi, shi kuma yana tsoron gamuwarsu da Baby Rigima, sunan da ya ƙaƙaba mata. A hankali ya kafa breast ɗinta da ido bayan ya ɗage rigar a hankali saboda kar ta farka. Wani zur ya ji abu ya taso masa tun daga ƙashin bayansa ya soki marainansa, hakan kuwa ba ƙaramin tasiri ya yi wa jikinsa ba. Kallon tsaf yake yi wa Ummi, wai dama haka take? A sukwane sai da ya raba ta da komai na jikinta wani irin wutar sha'awarta yana daɗa ruruwar masa, wanda ya fi na farkon ma. Ashe dama da yake jin ba shi da feelings har yake tunanin tsufa ashe rashin mahaɗin rayuwa ne. Lashe ta ya shiga yi kamar maye tun daga dokin wuya har saman na shanunta. A nan ta damƙe bakinsa da hannu ta fara shaɓa-shaɓa za ta saka mashi kuka. A'a, ki yi shiru baby na. Iyakarta in ɗan tsottsotsa albarkatun ƙirjin nan naki da suke cike danƙam kamar hantsar saniya. Amma ki yi barcinki ba zan zarta daga nan ba. Shi ne ka cire min kaya ko? Au na manta, yi haƙuri. Taɓi nan ɗina ladar kalle maki lambunki da na yi. Ya faɗa yana zaro mata jikinsa a cikin boxers. Sai huci yake yi yana wani nasar ruwan daɗi. Ai da sauri ta juya ta gantsaro masa bayanta da suka bubbuɗe fakatan-fakatan kamar na babbar mace. Ka ga wasu tagwayen? Ai kuwa da sauri ta ja bargo tana mamaki, wai dama haka tsoffin suke ba ruwan tsarki a idonsu? Zo ki ja mana jikin nawa kin ga kin rama. Na yafe ni kuma Allah ban yafe ma abin da na yi maki ba. Ko ki rama ko kuma ƙaiƙayin jiki ki ji zuruf cikin jikinki kina barci. Tab sai in maka ihun kwarto ba. Wallahi har yanzu da zafi. Ɗan ɓata fuska ya kamar zai yi kuka, na sani my uncle, ki yi haƙuri. Kin ji ai kyautata min kika yi, Allah kaɗai ya san ladarki. Da yanzu ma za ki ƙara bani in roron madarar zumar da ladarki ya hauhawa. Ummi gaba ɗaya ta gama tsumewa jikinta har ƙara yake yi ɗas-ɗas. Baccin wuya da na ƙara ma ƙuliya ni ma ban san abin daɗi yake da shi ba. Ta ba kanta amsa a ranta. Jawo ta yi da nufin ya rungume ta, ai kuwa da sauri ta janye jikinta, jikinta na rawa karkar saboda yadda take hango wani abu da ta kasa gane menene a cikin ƙwayar idonsa. Haƙuri ya soma bata kamar zai yi kuka. Please Ummuna ki taimake ni marata ta ƙage ki bar ni don Allah. Sosai ta ji tausayinsa na tsirga mata. Na tausaya maka Daddy, sai dai a gaskiya Daddy ka yi haƙuri na fi tausayin kaina fiye da kai. Langaɓewa ya yi gwanin ban tausayi duk ya wani narke kamar ba wannan mutumin mai cikar kamala da madarar izza ba. Ai kuwa ba kunya ta ja jiki da nufin ta sauka amma ƙafa ya kafe ya ce bai san wannan ba. Da ƙarfi ta riƙe ƙafar ta yanka ihu. Gaba ɗaya ciwon jikin ya saukar mata a cinya. Jikinsa na ɓari ya zo ya rungume ta yana tofa mata addu'a. Ya koma ya kwanta ya kwantar da ita a ƙirjinsa. Ya dai rabin rai? Daddy cinya ta ciwo. Sorry, bari in baki magani to zai bar zugin.
Ni dai kawai ka ƙyale ni, zan ji sauƙi in ka bar ni na kwanta a kan jikinka. Bakinsa na rawa, "Au to yi barcinki," ya faɗa yana danne sha'awar da yake danno masa. Shi kansa har mamaki yake yi, komai nata motso masa da feelings yake yi, har ta muryarta. Barci ne ya sake sace ta, a hankali ta saki jiki tana barcinta. Komai na jikinta ya saki saboda daɗin barci. Wani zuciya ne ke masa saƙe-saƙe, amma ina, ya kasa jurewa. A hankali ya kwantar da ita, ya je ya ɗauko handcuff ya ɗaure hannuwanta, ya sa igiyar belt ya haɗe ta da ginshiƙin gadon ya ɗaɗɗaure ta. Ita kam Ummi a cikin mafarkinta wannan Balaraben take hange yana miƙo mata yara kyawawa. Natse take takawa zuwa gare shi, sai dai tana dab da riskar su kurum sai ga Kuliya cikin fushi ya zo ya fincika hannunta, ya manna mata hannun wasu yara biyu, mace da namiji. Wani wawan ajiyar zuciya ta saki kamar wacce ta ci kuka ta gode Allah, sannan da ƙarfinta ta buɗe ido gami da yunƙurin tashi zaune. Sai dai Kuliya ta gani a bisa kanta ya ɗaɗɗaure ta da jikin gado ba damar motsi. Zaro ido ta yi gami da arba da murɗeɗiyar jikinsa duk ya sha adon jijiyoyi. "Wayyo Daddy, mai ne maka za ka yi min fyaɗe?" "Ki yi haƙuri Ummu, ni ma ba halina ba ne, kawai ji nake in ban sake takar ki ba a wannan daren ban mai da ƙwalamata ba, ki yi min uzuri Ummu, ke ce kaɗai halaliyata." Tausayinsa ne ya kama ta sosai, sai dai har yanzu tana sane da wannan firgitaccen mafarkin da ta yi, amma ya za ta yi? "Daddy, ka kwance ni zan yarda." Murmushi ya yi, "Sorry Ummi." A hankali ya saita joystick ɗinsa ya fara thrusting a hankali yana fiddowa. Sosai take jin zugi amma tana daurewa, sai da ya zo da ɗan ƙarfinsa kawai ya shige ta da kyau. Ai kuwa jikinta ya ce ƙyat-ƙyat kamar ana yaga takarda, saboda yadda halittarsa ya fi ƙarfin wajen. Wani siririn ihu ya saki, "Ina son ki Ummuna." Kawai sai ga hawaye na shararar masa, amma haka yake zungurar ta yana jan yaji. Bai damuwa da bige-bigenta, kawai so yake yi ya fidda abin da yake ji, amma ya ƙi fitowa. Yana kuka tana kuka yake murzar mata kan breast, yana tumbular su da duk faɗin hannunsa, yana daɗa janyo su a ƙirji kamar zai fiddo su waje. Wani ciwo ƙirjinta yake yi, da ƙarfi take girgiza jikinta saboda zugi da take ji a ramin jikinta, tamkar ana barbaɗa mata barkono. Wani jijjiga take yi gadon na ƙara, shi kuma haka ya ƙanƙame ƙirjinsa da duk hannuwansa, wasu jijiyoyi da bai taɓa ganin su ba a jikinsa haka suke fitowa. "Ka cuce ni, matanka sun yi gaskiya, kai mugu ne, to me na yi maka?" Duk yadda ya so ya ba ta amsa muryarsa maƙalewa ya yi a maƙoshinsa, sakamakon jin abin da yake son ya fito yana tahowa da ƙarfi. Jikinsa haka yake yi, yake girgiza a jikinta yana wani kumbura. Wani miƙa ya yi kurum sai ga shi yana nutsa duk wasu ƙogonta, ya fasa ya shige mahaifarta. Sannan da ƙarfi wannan wahalallen ya fara fita yana tsartuwa a mahaifarta, yana juyowa kamar wanda aka tsike da mari, ya ga irin aika-aikar da ya yi. Gadon da suke kai ya yi falle-falle ya karairaye. Ummi na kwance a some, jini ko ta ina har cinyoyinta, shi ma har saman mararsa jinin jikin Ummi. Wani ƙara ya saki ya fara girgiza ta yana kiran sunanta, amma ina, bata ma san yana yi ba. Ƙoƙari yake ya cire ɗaɗɗaure tan da ya amma ya kasa. Sai dai ya wuce kicin ɗinta ya ɗauko wuƙa jikinsa na rawa ya yayyanke ya jawo mata doguwar underskirt ɗinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.